Assalamu alaikum. Yawwa, wannan shine ci gaban karatunmu. A karatunmu na baya mun yi magana akan split da kuma volume. So a karatunmu na gaba, abin da na manta ban gaya muku ba shine, a farko idan kafin ka taɓa edit, kafin ka taɓa bidiyon, akwai audio a nan. Wannan audio ɗin shi ma in ka taɓa shi, kowanne akwai bayaninsa, kowanne idan ka taɓa akwai abubuwan da yake zai bayyana maka. Ka gane? To shi yasa muka fara amfani da edit. So kar a manta, idan za ka yi editing ɗin bidiyo, shi edit ɗin bidiyo shine za ka yayyanke bidiyo, ka haɗa, ka yi komai da komai. Sannan idan ka taɓa shi zai nuna maka abubuwa kamar yadda na gaya maka: akwai split, akwai volume, akwai animation, effect, delete. A yau za mu tashi akan animation. So menene animation? Animation yana nufin wata hanya ce da za ka yi amfani da waɗansu element, waɗansu abubuwa waɗanda za su motsa bidiyon ka ya shigo daga wani guri zuwa ya tsaya a wani guri. Misali, idan ka taɓa animation ɗin shi kansa, ga shi nan. So idan ka taɓa shi za ka ga ya kawo maka abubuwa, ga su nan. Akwai trending, idan ka ga ya nuna maka trending waɗanda aka fi aiki da su. Akwai basic, idan ka duba basic akwai zoom in. Misali, ka ga yadda bidiyo na zai kasance idan na sa zoom to, ka ga zoom one kenan. Idan na taɓa, so ka kula, za ka ga duk wanda yake da wannan alamar diamond ɗin na kuɗi ne, ka gan su. So za ka iya sa bidiyon ka, wanda kuma ba shi da alaman gold, alaman diamond, free ne. To kamar wannan idan ka sa, yawwa, so ka ga wannan ma free ne idan ka taɓa shi, wannan ma free ne, amma shi wannan out, wannan out ne, na fita ne. So ka gan su waɗannan duk su ne, amma duk wanda ka gan shi da wannan alaman gold ɗin, so na kuɗi ne insha Allah. Idan kana so ka cire shi, baka buƙatar shi, sai ka taɓa wannan none ɗin. Sannan akwai light, shi ma duk ga su nan, duk wanda ka taɓa. Wannan in animation ne, wanda idan bidiyo zai shigo. Sannan akwai out animation. Idan ka taɓa out animation, shine zai baka dama ka saka a ƙarshen bidiyo yayin da ka gama magana, idan kana so ya fitar da wata sigar, so za ka yi amfani da out animation yayin da bidiyon zai fita. Sannan kuma akwai combo. Shi kuma combo shine shi zai ba wa bidiyon dama ne idan kana so ya dinga motsawa, ya dinga yin wani abu. Network ne yake ba matsala, ba network mai ƙarfi, shi yasa ka ga bai buɗe ba. So amma idan kai ya buɗe ma, za ka ga abubuwan, amma kuma a nan gaba ma zan nuna muku amfanin su da yanda yake yin aiki. Wannan kenan. Kamar yadda na gaya muku, introduction ne, za mu dinga yin abun a gurguje. Sannan abu na biyu shine effect. Shi ma wannan effect yana ba da dama domin ka dinga bidiyon ka ya kasance da wani alama mai kyau ko kuma wani abu dai. Sannan idan ka duba, akwai video effect, akwai body effect, akwai style, akwai AI effect. So wannan idan ka yi amfani da video effect, to shi ma sakamakon rashin network mai kyau mai ƙarfi, so shi ma bai buɗe ba, gashi nan. So ga su nan duk muna da su. Akwai trending kamar yadda na gaya muku, akwai classic, akwai new, akwai hit, duk ga su nan, waɗannan duk effect ne. Sannan akwai body effect. Shi ma body effect yana da abubuwansa da yawa, so duk wanda za ka yi amfani da shi. Amma abin da nake gaya muku shine ku kula, duk wanda kuka gan shi da alaman diamond na kuɗi ne. Sannan akwai style. Shi ma style yana da nashi wannan ɗin, sai ka ba shi dama, idan baka ba shi dama ba, ba zai yi aiki ba. So wannan shi ne. Sannan akwai AI. Wannan AI ne zai maka shi, shi ma idan ka yi agree zai sarrafa maka abin da kake so ya sarrafa maka. Sannan sai delete. Idan aka ce delete, ba sai an maka wani dogon bayani ba. So in aka ce delete, yana nufin gogewa. So kawai idan ka goge, in ka taɓa shi, bidiyo ya gogu. Idan kana so za ka dawo da shi, in ka taɓa nan zai dawo. Sannan ban da shi muna da speed. Shi kuma amfanin speed shine ka ƙara wa bidiyo sauri. Idan ka yi amfani da normal, to idan ka zo ka nan, ka ga bidiyon zai kasance da sauri, misali. Yawwa, to ka gani, idan ka ƙara komawa ka dawo da shi a normal ɗin, ka dawo da shi normal, yawwa, to za ka ji. Sannan akwai cube. Shi ma wannan idan da ya buɗe zan nuna muku, amma a bidiyo muna tafiya kowanne zan dinga nunnuna muku amfaninsa, yanda za a yi aiki da shi insha Allah. So wannan duk introduction ne. Velocity effect, shi ma wannan idan ka bada, ya ce "Permission request: allow CapCut to upload your media to our server to apply effect." Wannan shi ne, idan ka bashi dama shi ma zai wannan. So wannan kenan. Sannan akwai beats. Shi wannan beat ɗin shi zai sama, misali idan ka kunna shi zai auto.
Duk inda muryarka take zai sa maka. Bari ka gani, idan kana tafiya kana so za ka yi wani abu, za ka iya yin wannan. Yawwa, wannan shine. Amma akwai auto beat, idan ka saka yayi adding inda network ɗin yana tafiya daidai. So shi ma za ku gani. So wannan kenan, a beat kenan. Sannan kuma akwai AI video, duk a cikin edit ɗin nan ne. Ku kula fa, duka a cikin wannan edit, alaman wannan almakashin ne fa yake da waɗannan abubuwan da kuke gani. So akwai crop. Abu na gaba shine crop. So idan kuka kula, idan kana so ka yanke saman bidiyo ko wani abu da ya shigo cikin bidiyon ka baka buƙatar sa, so za ka yi amfani da shi domin ka rage. Kamar kun gani misali, wannan kenan, kun gani. Idan kuma baka so, sai ka sa undo ɗin nan. Amfanin crop kenan. Sannan sai kuma amfanin duplicate. Amfanin duplicate shine mene? Copy. Idan kana so kai copy ɗin bidiyo ya zamanto guda biyu, so idan ka taɓa duplicate zai zamanto, ka gan shi, wannan guda biyu ne amma duk iri ɗaya. So idan ka taɓa nan zai dawo. Sannan kuma sai abu na gaba, muna da replace. Amfanin replace shine ka mayar, ka sa wani abu ya zama a matsayin wani abu. Misali, idan ka taɓa replace kamar haka, so idan ka zo kana so za ka sa wannan bidiyon ya zamanto ya maye gurbin wani, to in ka zo ka sa wannan, ka gani, to kun gani gurin ya zamanto ya yi wannan. Idan muka sa cancel zai dawo, kun gani. Wannan amfanin replace kenan. So amfanin shi kuma wannan overlay ɗin, bari ku gani, bari na duplicate ɗin wannan. So amfaninsa, idan kana so ka kasance wani abu, wannan bidiyon kana so ya dawo a ƙasan nan misali, sai ka zo ka taɓa shi haka, so zai dawo a ƙasa. Bari ka gani, idan muka zooming ɗinsa zai kasance mun sa shi a nan. Kun gani, ga wannan, ga wannan kuma, sannan shi wannan bidiyon yana nan. Amfanin overlay kenan, kun gane amfaninsa a haka. Idan kana so ka maida babban main bidiyo ya zama overlay, amfaninsa kenan. Sannan idan ba ma so, sai mu dawo da shi, yawwa, kamar haka. Wannan kenan, kun gani. Sannan kuma akwai wata hanyar overlay ɗin, ga asalin hanyar da zaka shiga. Overlay yana da matuƙar muhimmanci a bidiyo. Zan yi muku bayanin yadda za ku yi aiki da shi. Yanzu muna introduction ne. Nan dai ƙarshen bidiyon namu. A karatu na gaba za mu tashi akan adjust, filter, retouch, video quality da sauransu. Kar a manta, har yanzu muna akan edit ne, ba mu shiga audio, text, effect, waɗansu abubuwa ba. Duk za mu zo kansu insha Allah.